Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa wannan tasha mai albarka ta Hausa Tech TV. A darasinmu na baya mun fara yin wani gini wanda muka nuna muku yadda abin yake da yadda za ku fara wato tsara shi da kyau. To a darasinmu yau za mu ci gaba yadda za mu sa masa kayan da yake cikin ɗaki kamar kujeru da katifa ko kuma gado da sauransu. Wannan shine darasi na uku a wannan jeri na application na Planner 5D. Saboda haka ga waɗanda ba su kalli darasin baya ba, su yi ƙasa kaɗan za su ga playlist na bidiyon nan, sannan sai su bi su kalli na ɗaya, na biyu. Sannan ga wanda suke neman link in full version na application ɗin, wato ainihin wanda ba shi da watermark, sai ka bi bayanin ƙasan bidiyon na description ka ɗauko application ɗin. Sannan kuma kar ku manta da Allah, in ba ku yi subscribing a channel ɗin nan ba, ku taɓa subscribing domin kyauta ne, ba wai kuɗi za ku biya ba. Sannan bidiyon ya burge ku, ku yi like da sharing ga abokai. To a ci gaba da darasin, kamar yadda na bayani, yanzu za mu ɗora daga yadda muka tsaya a bidiyon mu na baya. Kamar yadda na faɗa, wanda bai kalli bidiyon na ɗaya da na biyu ba ya je ƙasan nan da ga playlist sai ya shiga ya kalla. To a yanzu za mu yi amfani da wannan dama mu ci gaba da decorating gidan. Yanzu za mu shiga cikin ɗakin ne mu saka wato kujeru da sauran kayan ɗaki. Saboda haka za mu koma 2D view, mu taɓa wannan rufi mu ja da shi gefe. Yawwa, sai kuma mu taɓa wannan alaman plus na gefen nan, a nan ne sai mu tafi can wannan na ukun nan yan mai alaman kujera. To a nan za mu shiga duk section ɗin da kake so. Ga yanzu za mu sa gado, sai ka zaɓi full queen and king's bed, sai ka zaɓa, sai ka sa shi a ta ciki ɗin, ka zaɓi position ɗin da ka ga ya maka, sai ka saka wannan ɗin. Sannan ka koma gefe ka nemo drawer, ga su nan duk waɗannan ɓangaren. In ka shiga ɗaya bayan ɗaya duk za ka ga abubuwan da kake nema wanda ɗaki yake buƙatansa. Yanzu wannan kamar drawer ne, sai dai na manta na saka gadon a bakin ƙofan bayan gida. Bari mu ɗage shi daga wajen mu dawo da shi gefen angle ɗin nan wajen. Idan ka taɓa shi kana juya shi, za ka ga yana juyawa. Sai in ka taɓa kansa ka ga yayi kalan nan, shi zai baka daman ka motsa shi ka kai shi yanda kake so. Sai shi closet ɗin nan ko drawer ne, sai mu sa shi shi ma a wannan angle ɗin. Sannan sai mu sake zuwa mu dubo wani abu daban kaman dressers haka ko closet, duk dai abin da muke so mu ƙawata ɗakinmu da shi. Duk wannan list da kuke gani, duk wanda ka buɗe ka shiga za ka ga abubuwa ne da gida, kowane gida yake da shi. Yanzu bari mu saka kujeran ɗaki. Muka shiga wajen sofas, sai mu ɗau dragging, sai mu kai shi yanda muke so ya zauna a ɗakin. Kamar yadda muke gani, za ka iya juya shi, ka juya shi iya zuwa ɓangaren da kake so. Ga kujeru nan kala-kala, sai wanda ka zaɓa. Mai single ne ga shi nan, mai biyu ne, mai uku ne, duk sai wanda ka zaɓa. Sai irin wannan wani suke kiransa ottoman, shi ma ga shi nan za ka iya ɗaukansa ka sa shi a duk tsarin yadda kake so. Sai yanzu bari mu nemo mu saka TV stand.
Purchase your tracks today.
Wanda za mu ɗora TV mu kenan. Yana wane layi yake ne? Idan ka je ɓangaren tables and chair ne na. Yawwa, ga TV stand, sai ka zaɓi duk gashi nan kala-kala, sai kalan da ka zaɓa ka ɗauka, sai ka kai shi cikin ɗakin, ka saita shi a yanda kake so ya zauna.
Purchase your tracks today.
Sannan kuma yanzu bari mu je mu duba TV ɗin, sai mu zo mu ɗora shi ma a nan. In ka tafi can ƙasa za ka ga wajen da sa video and TV, sai ka dragging shi ma, ka danne a kai ka ja shi ne zai kai shi yanda kake so. Sannan ka juya shi kamar yadda kuke gani. To yanzu bari mu shiga 3D view mu duba mu ga ya abubuwan namu yake. To kamar yadda kuka gani, gashi nan dai abubuwa sun fara zama. Gida ya fara zama gida.
Purchase your tracks today.
Ga nan kujeru a ɗaki, ga TV, ga TV stand kamar yadda kuke gani. In muka shiga can cikin ɗaki, shi ma ga nan gado, ga kuma ƴar drawer da haka na ajiya. To wannan ina muku ne dai na simple, ba mai ɗan sauƙi wanda ba ainihin mai wahalan ba. A hankali a hankali za mu shiga har wanda yake da, wato wanda za ka iya yin babban gida, mansion, ka tsara shi wanda manyan mutane za su iya gani su siya.
Purchase your tracks today.
In ka tsara shi dama sai kana sharing ɗinsa a social media kamar kana da Facebook ko Twitter ko kuma duk wani dai kafafen sada zumunta da ka san za ka iya jan hankalin mutane, sai ka sanar da su cewa ga shi kana yin zanen gida iri-iri. To yanzu bari mu shiga kicin mu saka abubuwan kicin. Yawwa, yanzu mun saita shi a yanda muke so. Sai ka ta dubawa ka ga mene da mene ne kake so ka saka a cikin kicin na gidan. Bari mu shiga 3D view mu duba mu gani. Yawwa, ga shi nan kamar yadda kuke gani.
Purchase your tracks today.
To bari mu koma, sannan yanzu bari mu saka na bayan gida kuma. Bayan gida ga toilet, ga su suna a nan masu akwai options da yawa, sai wanda ka zaɓa. Gashi nan ka juya shi ka sa shi a yanda kake so.
Purchase your tracks today.
Kamar yadda kuke gani dai abun sauƙi gare shi, ba wani wahala. Kawai mai wuyan ka gano yanda komai yake ne. Idan ka gano shi za ka ga abun yana ba. A koyaushe kana amfani da shi kana ƙara basira, kana ƙara fahimtar ya abin yake. Yanzu bari mu saka abun wanka, sai ka da bari mu dawo da shi nan angle ɗin ya so sai mu mai da toilet can gefen. Yawwa.
Purchase your tracks today.
To bari mu je 3D view mu duba. Yawwa, to bayan gida ma ta haɗu kamar yadda kuke gani. Yanzu kusan za mu ce complete. Duk wani abu da gida yake da buƙata for now, ɗan ƙaramin gida dai ba na ƙarya sosai ba, komai yanzu gashi muna da shi. Muna da bayan gida, muna da kicin, muna da ɗaki da gadonsa da komai da kujeru da TV.
Purchase your tracks today.
To yanzu wannan shine a taƙaice abubuwan da gidan yake buƙata. Bari mu mai da rufi. To a yanzu gidanmu ya kammala, ko in ce ɗakinmu ciki da falo da bayan gida da kicin ya kammala. Sai kuma yanzu mu sake duba shi da kyau ga tsarin abun. A na gaba, a bidiyo na gaba kuma za mu sake ƙaro muku wani abubuwan da ba ku sani ba dangane da shi a hankali a hankali dai ku fahimci yanda abubuwan yake domin ka ƙara samun wani ilimi sosai a kai. To har kullum kamar inda nake faɗawa, duk mai tambaya dangane da wani abu da ya shige masa duhu, ya zo ya yi magana a description, a wajen comment, sorry, Ka yi magana a wajen comment, ka yi comment, ka yi tambayanka, zan amsa maka insha Allah.
Purchase your tracks today.
Sannan dan Allah, idan har kuna jin daɗin bidiyon nan, kar ku manta da like. Like yana da matuƙar muhimmanci a bidiyon nan. Ku taɓa alamar like, wanda shi zai sa a aika bidiyon wa wasu su ana, wato bidiyon ya samu karɓuwa kenan. Saboda kamar yadda kuka ga na daɗe ina bidiyo, amma har yanzu channel ɗin nawa ba ta yi
Purchase your tracks today.
samu subscribers da yawa sosai ba. Saboda haka ina roƙon ku, ku sharing na bidiyon, sannan kuna like da comment, dan su za su saka channel ɗin nawa ta samu karɓuwa. Na gode.